Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi, 1 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026 miladiya. A daidai wannan lokaci ka sani tabbas an taka wasanni, kuma su za mu yi wa duba na tsanaki ɗaya bayan ɗaya, la'akari da cewar ba ma wasannin da aka taka ba ne kawai, akwai waɗanda ake shirin taka a wannan rana ta Laraba ko shakka babu. Za mu dubi bayanai tukuna daga karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Villarreal. Wasan da ana iya cewa Barcelona ta taka wuyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal a wannan karan da suka yi a gasar cin kofin La Liga, ta kuma buɗe tazarar maki 4 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Bayan wannan nasara, matashin ɗan wasan su na gaba Lamine Yamal shine ɗan wasan da ya jagoranci tawagar Barcelona a wannan kara, ya taka muhimmiyar rawa na gani in faɗa, kuma ya tabbatar da cewa ƙungiyarsa ta samu nasara a cikin wannan kara da ci 4-1. Za mu dubi rawar da Lamine Yamal ya taka, za mu dubi bayanai dangane da wannan kara har da kalaman mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona Hansi Flick, duka a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Kasan sun shiga shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ne yanzu haka. Duk zaka ji waɗannan bayanai. Kazalika a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila an ɓarje gumi, kuma ana shirin ɓarje gumi yanzu haka a wannan gasa. Ka sani cewar Manchester City ta gama nata dan ta samu nasarar doke Leeds United, ta kuma shiga gaban, ko in ce ta ɗinke tazara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal zuwa tazarar maki 2 yanzu haka a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi rawar da City ta taka a karawa da Leeds United. Kazalika za mu dubi shirye-shiryen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na tunkarar Chelsea a fafutukarsu na ganin sun lashe wannan kofi na Premier karo na farko cikin shekaru 22. In ƙwarai ku da gaske, ka san za su buga wasan hamayya ne na birnin London, don haka dole mu dubi wannan bayani tsakanin Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wannan babban wasa da za a taka. Kazalika bayan nan za mu dubi fafutukar shiga cikin jerin ƙungiyoyi guda huɗu na farko a teburin gasar ajin Premier. Liverpool ta gama nata dan ta samu nasarar murƙushe West Ham United har da ci 5-2 a wannan wasa da suka taka a filin wasa na Anfield. Gama gaskiya ba su gamsar ba ko na minti guda, kawai dai sun ci ƙwallaye ne shikenan. Za mu dubi bayanai daga wannan kara har da kalaman mai horaswa wato Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin a daidai wannan lokaci. Bayan nan sai mu dubi sansanin Manchester United, shirye-shiryensu na tunkarar karawa da Crystal Palace a filin wasa na Old Trafford da misalin ƙarfe 3 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Duk za mu dubi waɗannan bayanan. Ka kwantar da hankalinka, ba za mu manta da Real Madrid ba, don akwai bayanai daga ɗakin jinyan ƙungiyar ta Real Madrid yanzu haka. Kylian Mbappe, Dean Huijsen da ɗan wasa Rodrigo na ƙungiyar ta Real Madrid, duk akwai bayanai da muke ɗauke da su dangane da waɗannan jerin 'yan wasa da na lissafa maka a shirye-shirye da Real Madrid take ya tunkarar lokaci mai matuƙar muhimmanci a wannan kakan wasan ko shakka babu. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Ƙwarai kuwa akwai jikan shehu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wanda ya turo saƙonsa, ya kuma nemi a taya shi da addu'a, la'akari da cewar akwai matarsa wanda yanzu haka take naƙuda tana ƙoƙarin haihuwa. Eh, muna fatan Allah ya sauke ta lafiya, jikan shehu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Duk wasu buƙatu na alheri tabbas da kake da su a wannan watan, muna fatan Allah ya biya maka su cikin kwanciyar hankali da mu gabaki ɗaya. Eh, shine fatan mu. Allah kuma ya sa mu ci albarkacin wannan wata mai alfarma da muke ciki, shine kullum addu'a mu a daidai wannan gabar. Akwai Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe, mutanen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Eh, da ya ce Lamine Yamal ya sha ƙwallo uku, nace masa tabbas bayanin sa haka ke. Ya turo min sako wai in je wajen waye ne, in je wajen waye ne. Da ka ji saƙon kawai ka san yana ƙoƙarin ya gaya min magana ne, saboda ya san ni ba da aure shi yasa. Billahi lazi. Wani je wajen mai koko, in je wajen mai ƙosa, in je wajen mai dabino. Na shiru ne kawai da ƙyale shi. Billahi lazi. Na shiru ne kawai, ina jin zare kawai gama bayanin sa shikenan, ya gama shi kawai na ƙyale shi aka wuce wajen. Amma fa matashin dan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya taka muhimmiyar rawa a karawar da Barcelona ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal da ci 4-0, ko in ce 4-1 a wannan kara. Ka san akwai wani lokaci da Karim Benzema in aka shiga watan Ramadana kawai sai fara murƙushe wuyan mutane. To ina ga abin da shi ma matashin ɗan wasa Lamine Yamal yake kenan a halin yanzu ko shakka babu. Dan ka san ana rena su.
Wani lokaci sai a rera sai ya ce a habuwa ne na azumi, ai ba zai iya mana komai ba. Ba shi da isasshen kuzarin da zai iya taka rawa. Aba malam, a nan suke ƙwallon su kuwa. To matashin ɗan wasa Lamine Yamal shi ma ya taka muhimmiyar rawa a wannan kara, kuma tabbas ɗan wasa ne shi wanda ya zama da cewa ya kafa tarihi a sansanin Barcelona. Ya zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru a tarihi da ya zira ƙwallo uku rigis wa Barcelona a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Uku ne suka shiga fa. Uku ne suka shiga raga na ga maka. Yanzu haka Barcelona in ka dubi teburi zaka ga sun ba da tazarar maki 4 ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, la'akari da cewa Real Madrid wasan ta sai a ranar wato Litinin mai zuwa za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Lamine Yamal ya ɗauki ƙwallo da aka bashi na wannan ƙwallaye guda uku da ya zira rigis a raga, ya danka mahaifiyarsa, ya ce wannan nata ne, ya bata wannan ƙwallon gaba ki ɗaya. Eh, ƙwarai ku da gaske, a wannan wasan zaka rantse ka ce Barcelona suna ba su da bambanci wannan da Levante. Wallahi Villarreal ɗin duk da na yi tunanin sun zaɓi abu mafi muhimmanci ne a gare su, gasar cin kofin La Liga, amma da na ga yadda aka warware musu aiki sun gane ba su da kyau ma dai shiri ne. Hayaniya ce kawai, ba wani kyau da suke da shi. Ban sanya aka yi suka tsinci kansu a mataki na uku a teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ba. Zaka tunkari ƙungiya irin ba wani ciwon kai ban na gama. Ba wani ciwon kai ko na minti guda. Duk da a farkon wannan kara sun yi ƙoƙarin yin wani abu. Saboda sun yi ƙoƙari na ganin sun tare Barcelona a gida, sun hana su fitowa da wannan ƙwallo cikin kwanciyar hankali. Barcelona kuma sai zama na ciwon kamar ta gagara gane komai daga farkon wannan kara. Tun da aka yi wannan rikita-rikitan da suke korafi na cewar ya kamata a ba Alejandro Balde kati a kuma ba su bugun da kasi mai tsaron gida, tun daga nan suka rasa wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal. Abin da ya tashi Barcelona kenan a wannan kara, nan ma ba bugun da kasi mai tsaron gida ba ne da Allah. Ƙwallon da ta taɓa hannun Alejandro Balde wannan hayaniya ne, ba wani abu a wannan wurin, kawai dai hayaniya ce irin tasa. Amma tun daga wannan lokacin Barcelona suka farfaɗo, suka taka rawar gani ƙwarai da gaske. Billahi lazi sun farfaɗo, sun manta da wannan matsin lamba, suka tashi kawai suka fara zura ƙwallon, kuma matashi ɗan wasa Lamine Yamal ya zura ƙwallo na farko bayan katin sallama, ko in ce tikitin sallama da ɗan wasan tsakiyar Barcelona Fermin Lopez bashi, ya fita ya zura wannan ƙwallon. Babana, ƙwallo na biyu da yaron nan ya ci kan bala'in nan. Ka san me muna magana da Isa, ina ba Isa Muhammad ba, Yahaya Muhammad na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, yake cewa yaron yanka mutane yake kaman a e-football. Wallahi kamar game wani abu yadda kasan ya ɗauki me yasa ake cewa abin ne fa ne ko suke faɗa masa ko me abin game ɗin kamar sun ɗauki fa, ya ɗauki fa kawai yana shiga cikin mutane na fita yin ga dama, babu mai iya taka masa birki har ya buga ƙwallon ya zira ta raga. Nagarta ne. Akwai abin da idan ƴan ƙwallo masu nagarta wanda suka wuce tunaninka suna yi, sai dai ka kalle su kawai, babu yadda ka iya, ko kana filin wasan ko kana cikin gidanka. Babana, yaron nan magana guda ɗaya shine ko ba a isa a ce masa bai iya ƙwallo ba, ba a isa a ga masa wani zance ba ma, saɓanin a jira kawai a ga rawar da zai taka. Ina ganin Umar Ma'az na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, na Real Madrid afuwa. Na Real Madrid yana ta bayani kan Lamine Yamal wai goman yara wa wannan yaron da kake gani ko in ya kai shekarun da goman ka yake kai a halin yanzu, zaka sha mamakin abin da zai sai dai tsotsai. Amma a ce da lafiyarsa da irin wannan ƙwallon da yake buga a shekara 18, na ga maka akwai rikici a gaban duniya, ba wai ƙungiyoyin da suke ƙasar, a gaban duniya. Dan yaron nan in ya tashi wani abun, na ga maka ba kaɗai ƙasar Sifaniya za ta tsaya ba. Wallahi sai mun yi da gaske, sai an yi da gaske kafin a gano ina ne ma ya dosa a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan gaba. Amma ta gaji hutun rabin lokaci aka dawo, ƙungiyar ta Villarreal ta ɗan farfaɗo, ta yi ƙoƙarin yin wani abu a wannan kara har suka samu nasarar zira ƙwallo a cikin wannan wasa, suka warware, aka koma 2-1. Eh, ƙwarai ku da gaske, da aka koma 2-1, da yake Flick shi ma ɗan duniya ne, ya san me yake da shi akan bencin sa, kawai sai yake Dani Olmo, zo ka huta, akwai wasa Talata, Pedri je ka karkare min wasan. Wallahi Pedri yana shiga, alajin Allah, wasa kawai sai ta canja. Ina ga maka Pedri kawai sai ya riƙe wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya kuma tallafa ƙungiyar ta samu nasara ƙarshe. Ya riƙe wasan, ya tallafa Barcelona suka mamaye wasan. A ƙarshe kuma ya bada tallafin ƙwallo na uku wa matashin ɗan wasa Lamine Yamal, wanda wannan shi ya tabbatar da cewa wannan yaron ya zura ƙwallo uku rigis a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal a wannan kara da suka yi. Babana, sallaman nan ta sallamu. Ban san me Villarreal suke sha ba suke buga wannan highline din suna tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ne ba. Suna da Rafinha, suna da Lamine Yamal, kana buga musu irin wannan, kai ma ka san kar ka za su yi. Ka kalli tikitin sallaman dan bala'i da ilimi ne.
Wallahi talla ilimi ne kawai yi aiki a wannan wurin, 'yan wasa masu nagarta suka aiki a wannan wurin, suka nuna abin da suke ɗauke da shi 100% ko shakka babu. Wannan ƙwallon ɗauka da matashin ɗan wasa Lamine Yamal ɗin ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal a wannan kara. Na ga maka tallafin zira ƙwallon nan ta kyau, ƙwallon ya burge ni gaba ki ɗaya, amma Pedri na shiga shikenan wasan ta ƙare. Wasa ta riga da ta ƙare kawai. Yana zira na uku a ƙarshen wasan, Robert Lewandowski ke ƙara ƙwallon, su ma sun riga da tashi wasan 3-1 kai shikenan. To me rage a cikin wasan? Ba wani abu da ya rage. Matashin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bayyana cewa tabbas ya ji daɗin rawar da ya taka a cikin wannan kara, kuma yana fatan cewa jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona za su taka irin wannan rawa a ranar Talata, kuma su ma magoya ba za su fito domin ganin cewa sun tallafa ƙungiyar ta Barcelona a wannan dare. Dan ya bayyana cewa wannan dare zai kasance dare ne na abin al'ajabi, kamar yadda matashin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bayyana. Hansi Flick ya bayyana cewa irin wannan Yamal ɗin su suke buƙata a ranar Talata mai zuwa. Irin wannan rawa da ya taka ita suke buƙata a ranar Talata mai zuwa. Lamine Yamal shi da kansa tabbas ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske ɗan wasa ne shi wanda fa ya sani mahimmancin wannan daren ranar Talata na nan, kuma za su jajirce domin ganin cewa sun tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta yi abin kanta a cikin wannan wasa. Yace kai a hakan ma kana azumi, to yanzu da baka azumin yaya kenan abin zai kasance? Billahi ladhi kwa. To shine dai, amma za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance ranar Talata mai zuwa. Hansi Flick yanzu wannan karawa da suka yi da Villarreal ya tabbata cewa ya samu nasarar fafata wasan sa 100 a matsayin sa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Mutum ɗaya ne ya fi shi kashi a cikin 100 na samun nasarori bayan wasanni 100 a sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, shine mai horaswa Luis Enrique, shi ma da kashi ɗaya fi shi. Enrique yana da kashi 76 na nasara a wasanninsa 100 na farko, Flick yana da kashi 75 na nasarori a wasanninsa 100 na farko a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kaga ko babu wani zance na maganar jayayya, kawai kan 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 ake tafiya. Flick ɗin nan ana rena shi, amma ba ƙaramin gwaska ba ne na ga maka. Laporta ya ƙoƙari da shi da Deco da suka kawo wannan mutum. Billahi lazi ba zan manta ba lokacin da aka sallami Xavi Hernandez, mu muka tashi muka tsaya muka ce ina ba a kyauta ba, amma kuma sallamar ba a kyauta ba, saboda mutum ne wanda ya ƙoƙarin yi muku halacci ko kuma ku masa rashin mutunci kuka kore shi gaba ki ɗaya. Su Nura Waila da suka dinga murna, ba zan manta ba. Suka dinga murna, billahi lazi an kori Xavi Hernandez. To yanzu dai gashi Flick an kashi ya sa ku farin ciki. Eh ƙwarai, kun lashe gasar La Liga, Spanish Super Cup kun lashe, Copa del Rey duk kun cinye komai da komai. Gasar zakaru shine babban damuwar ku halin yanzu, idan mu akan ku. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ta taka rawa a wannan kara, kuma abin da ya ƙara burge shine tare abokan kara da suka a gida, wannan pressing a turance, kamar da mai horas ya bayyana. Yace amma karawa ranar Talata zai kasance wasa ne mai matuƙar wahala, kuma suna buƙatar duka waɗannan ababen in har suna buƙatar nasara, kamar da mai horas ya bayyana. Mai horaswa Hansi Flick akwai wani bayani da ya wanda kai tsaye ana iya cewa yana magana da 'yan wasansa ne kawai kafin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Yace a lokacin da kake da mallakin ƙwallo, in har ka rasa ta, to dole ne ka yi ƙoƙari da ganin ka samu wannan ƙwallon a wannan lokacin, ka ba abokan kara, ka sanya musu matsin lamba. Abin da ya faɗa kenan. Yace kuma idan har ya zama da cewar baka yi haka ba, to fa tabbas kana cikin tashin hankali kuma ka saka kanka a matakin matsin lamba, kamar da mai horo ya bayyana. Yace dan haka suna buƙatar irin wannan rawa a ranar Talata, tun da ya ga wannan abin duka tattare da tawagar 'yan wasansa a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal. Yace yana buƙatar ƙungiyar ta ci gaba da tare gida a matsayinta na ƙungiya guda. Eh, ya ce kamar yadda suke kakan da ta gabata kuma kamar yadda suke a wannan wasa. Yace amma yana buƙatar wannan abin duka a ranar Talata, kamar yadda Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya bayyana. Hansi Flick ya bayyana cewa a daidai wannan gabar yana buƙatar kowa da kowa ranar Talata a filin wasa na Camp Nou domin su kasance a matsayinsu na ƙungiya guda, su yaƙi tare na mintuna 90, kamar da mai horas ya bayyana. Nace to fa yanzu kan hankali ya karkata kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Ni zan ƙara gaya maka, wasan nan bai ƙare ba. Ni da zirjir maje zaka ce na gaya ma wasan nan bai ƙare ba, akwai sauran wasa. Akwai sauran wasa. Ban ce maka za a cire Barcelona ba, ban ce maka za a cire Atletico Madrid ba, amma ba a tashi a wasan ba. Fakat magana ya riga ta ƙare. Akwai sauran wasa. Inda kake ganin akwai minti 90, haka nake maka magana akwai minti 90 da ya rage a cikin wannan wasan. Akwai mintuna 90 da dole za a buga su, kuma sai an buga su, kuma akwai sauran wasa a cikin wannan kara.
Kana ganin yanzu Yamal Eric Garcia ya ce wai na fatan ƙwallayen nasa duk bai zira su ba a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal. Ai ƙarin ƙwarin gwiwa zai samu, daɗin ƙwallo kenan, musamman idan kana ɗan wasan gaba. Yawan ƙwallon da kake zirawa, yanayin ƙwarin gwiwan ka kenan, yanayin kuma tasirin da zaka ƙara samu ƙwarai da gaske domin ganin cewar ka taka rawa. Daɗina da Yamal shine yana da zuciyan ƙwallo. Eh, yana da zuciyan ƙwallo. Shi ba wai zai tsaya ne sai abin da a'a. Shi akwai lokutan da idan ransa ya ɓaci zai ɗauki ƙwallo yanki ku gaba ɗaya zira ƙwallo a raga. Mun gani a kara da Inter Milan da suka ba shi haushi a filin wasa na Camp Nou, ya yanki kowa da kowa zira ƙwallo lokacin da lafiyarsa. Wannan kakan wasan an fara ta kamar da bayyana, ya ce an fara kakan wasan yana mataki na ƙalubale, yana fuskantar ƙalubale na maganar rauni. Yace amma yanzu ya murmure gaba ɗaya, ba wani matsalar rauni. Yace yanzu yana jin sa akan ganiyarsa. Nace to shikenan, ranar Talata shine gwajin ka na farko a wannan kakan wasan, tunda yanzu kai lafiya 100%. Yace duk wannan zafin ciwon babu shi yanzu, ya murmure gaba ki ɗaya. Nace masha Allahu, Talata ita ce gwajin ka na farko. Talata nan ne magoya bayan Barcelona za su saka fatan su a kanka, kuma ranar Talata za su yi fatan cewar za ka cire su a kunya kuma za ka ba mara kunya. Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Wannan kan Villarreal ɗin taka haye ne kawai da Allah. Sun tauna su ne kamar da kake tauna kashi, irin kashi mai ɗan laushi laushin nan. A makaranta lokacin ana ce masa biscuit bone in ban manta ba. Eh, ƙwarai mun sha boko fa, ka bari kawai. Allah ji kan musulmi kadi. Wallahi talla sai dai mu gode wa Allah mu ce alhamdulillahi mun ci ribar wannan bokon da muka sha ko shakka ba. Amma yanzu mu rabu da al'amarin Barcelona. Wai Barcelona su da Yamal ya zira ƙwallo ku ba. Bana yazo ya tura min yaren Sifaniyanci da Yamal yake. Nace masa to kai ba Faransanci kake ji bace mun a'a, ya san me faɗa, karin da mu zai fassara mu. Ya so mana da min bayani wai ga abin da Yamal ya faɗa. Nace la ilaha illallah. To shikenan, magana ya ƙare. Ranar Talata Sifaniyancin ake so ai, amma kuma a filin wasa akan ciyawa. Shikenan, ba wani wahala ma. Akan ciyawa ake son ya fita ya wannan kalaman da Faransanci ko in ce da Sifaniyanci, yarensa na ƙasar Sifaniya, a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Bana mun barka lafiya. Bari mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City mu ji fafutukar da ake shirin yi a saman teburin gasar ajin Premier, kafin kuma mu dubi karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea duka a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To, jikan Shehu na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal sun baza ido dangane da wannan kara na sani, amma ba su samu abin da suke so ba. Eh, sarkin yaƙin Arsenal ma Yusuf ya kira ni yana ta bayani kwanakin baya wai a ga a wasu a bar musu gasar ajin Premier. Da ke masa kai dai yawa mu jira dai mu gani tukuna. Amma akwai kalaman mai horaswa Pep Guardiola da suka burge ni kafin mu dubi ainihin abin da za mu duba a daidai wannan gabar. Ka san akwai lokacin da aka kai a karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United da Manchester City a filin wasa na Elland Road lokacin shan ruwa yi. Dan ka san yanzu ana shan ruwa da wuri a ƙasar Ingila saboda yanayin ya riga da ya canja gaba ki ɗaya. To a wannan lokacin da aka dakatar da wasan domin 'yan wasa su sha ruwa, sai magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United suka hau ihu suna nuna rashin goyon bayan su 100% kan wannan al'amari. Pep da aka kammala wasan sai ya gaya musu, ya ce a ka'idar rayuwa, a tsari na rayuwa, abu mai sauƙi guda ɗaya da kowa ya sani shine ya kamata ka girmama kowa kuma ka girmama dukkan abin da ya zo gaban ka. Eh, ya ja hankalin magoya bayan Leeds United dan ka san 'yan wasan sa na Manchester City su ne aka tsaya domin su sha ruwa. 'Yan Leeds ba su da musulmi. Allah sarki. To ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City tana da Umar Marmoush, tana da ɗan wasa Ait Nuri wanda ɗan asalin ƙasar Algeria ne, sai kuma ƙarin mutum ɗaya Rayan Cherki, wanda duk suna cikin filin wasa a wannan lokaci. Kaga ko dole ne tunda a tsare-tsaren gasar ajin Premier an sauya ababe kakan wasa biyu da suka wuce ma ina ga ana dakatar da wasa 'yan wasa su sha ruwa, dan haka aka yi wannan abin a nan wurin. Shi yasa magoya bayan Leeds suke ihu. Pep sai ya ja hankalinsu ya ce ya kamata su koyi girmama dukkan abin da suka gani kuma su koyi girmama mutane. Bayanin sa haka yake ko shakka ba bai ce wannan lokaci ne na watan Ramadana. Shi da kansa ya faɗa ce don haka dole mutane su fahimci haka kuma a yi uzuri wa 'yan wasansa su sha ruwa saboda sun shafe gabaki ɗaya ranar ba tare da sun ci wani abu ba kamar da ya bayyana. To mu ajiye wannan gefe. Pep ya yi bayanin hankali a nan wurin ko shakka babu. Eh, ƙwarai ku da gaske. Amma bayani guda ɗaya na gaskiya a halin yanzu shine Pep yana da yawan ƙarya. Ka san me ya ce? Yace wai babban damuwar City a halin yanzu shine ta samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru kakan wasa mai zuwa. Dan labari na mu ba ne tsakanin da Allah bare na mu ba. Maki biyu tsakaninka da ƙungiyar da ke saman teburi ba. Kun buga yawan wasa ɗaya amma kana ce mana wai damuwarka ka samu tikitin gasar cin kofin zakaru. Fi sabilillahi wa rasulihi. Duk da na fahimci duk wannan abin da yake a lissafi ne, a lissafa take. Baya son sanya matsin lamba akan 'yan wasan sa ne. Ka san akwai wani lokaci a wannan kakan wasan da yayi bayani ya ce yanzu ne kakan wasa ta fara, tun daga lokacin kawai sai suka shiga cikin tashin hankali. Gwagwarmaya ne yau daban na gobe daban. Yau an ci su, gobe an ci su. To ina ga shi yasa ya gane haka.
Sai ya fara ƙoƙari na ganin shi ma ya rage matsin lamba da yake kan jerin 'yan wasansa a cikin sassanin wannan ƙungiya. Shi yasa ake ce musu su manaja ne, ka gane, kamar Pep yanzu shi manajan haka dole ne sai ya lissafa yadda zai tafiyar da abubuwa, ganawa da manema labarai, sai ya lissafa yadda za a yi cefanen 'yan wasa, sai ya lissafa salon wasansa da dabarar, duk dai komai yana kansa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Don haka duk wannan abin lissafi ne gaba ɗaya. Karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United, Leeds United rashin sa'a shine kawai abin da zan ga maka, musamman mintuna 30 na farko a cikin wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Bayani shine sun samu damarmaki mintuna 30 na farkon nan, dan in ga maka sun shaƙe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, sun tare su a gida, sun saka musu matsin lamba, sun yi ƙoƙari na ganin da bala'i sai sun zara ƙwallo a raga a mintunan farko farko na wannan wasan, musamman mintuna 30 na farko a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Na ga maka, billahi lazi, billahi lazi. To matsalan da suka samu shine sun gagara amfani da ɗaya daga cikin waɗannan damarmakin da suka dinga tursasawa City tana basu. Kuma City sun yanke hukuncin buga ƙwallo da wannan highlight ɗin a turanci. Sun fito, sun fito sosai. Calvert-Lewin ya samu dama da ya kamata ya zara ƙwallo, sai waye ne kafin hutun rabin lokaci sunansa, shi kuma a shirmansa ne ke fitar da ƙwallon ma shi kaɗai gagara buga har ya bar ƙwallon a jikin mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma. Shirme ne kawai, hayaniya ce da Allah da Annabi. Na ce to wanda dai ba shi da abin da zai iya bayarwa, ko me za a masa ba zai iya bada wannan abin ba. Duk da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, kafin fara wannan kara mun samu sabon labarin da ba wanda ya san daga ina ya zo, raunin ɗan wasa Erling Haaland. Erling Haaland baya cikin wannan tawaga. Tawagar 'yan wasan Manchester City kuma ka sani idan dai babu Haaland, ɓangaren wato 'yan wasan su na gaba kawai suna suka tara. Hayaniya ce kawai, zaka ga kamar wani menene za a ce ma, kamar wani buhun ashasha hakan nan. Ban sani ba kun san ashasha gaskiya. Ina yawan faɗan buhun ashashen nan. Buhun ashasha za ka gan shi a ciki amma ba nauyi, haka suke. Ba wani wanda zai iya maka wani abin kirki ba shi. Amma a wannan karan sun tsira da mutuncinsu, sun ɗauki maki mai matuƙar muhimmanci a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United. Ƙwallo ne da suka samu dama suka zira ta. Ƙwallo ne da za ka yi tunanin cewar Pep Guardiola tawagar 'yan wasan ƙungiyarsa ba za su zira irin wannan ƙwallon ba. Don wannan ƙwallon da suka zira da ɗan wasa Anthony Semenyo zira ya nuna maka irin ƙoƙari da Pep yake a kullum yanzu na ganin ya sauya kansa ta ɓangaren dabaru da kuma salon wasa ƙwarai da gaske. Idan ka lura, tawagar 'yan wasan Manchester City yanzu ƙwallon da suke buga ma akwai bambanci sosai da irin tawagar 'yan wasan Pep suke taka. Amma duk da haka Pep da aka tashi a wasa yake sun raba ƙwallo sosai, sun taɓa ƙwallo sosai, sun ji daɗin yadda aka buga wasan. Yace har yanzu dai ashe abin yana aiki. Na shekaru ɗan duniya da Allah da Annabi ana ta zuga Rodri, ga maka Rodri da bansa da irin wannan ƙwallon ɗan bala ya manta. Wallahi ko da ke kara wasu da Newcastle ya yi ƙoƙari. Yana ƙoƙari na ganin har yanzu cewar ya farfaɗo ne kawai a cikin wasannin da ke taka. Amma wannan ƙwallon da suka zira, ƙwallon da Ait Nouri ya zira, ka san 'yan wasan baya musamman ɓangaren biyu da uku, gefe da gefen nan a cikin tawagar Pep, yawanci kakan wasannin da ya daɗe na horar da 'yan wasa, zaka ga cewar 'yan wasan idan suka mallaki ƙwallo shigowa ciki suke, ko da ba su da ƙwallo yawanci shigowa tsakiyar fili suke ana ƙwallo tare da su, shigowa fili suke ana ƙwallo tare da su. Ka tuna lokacin da ya ta amfani da me sunan shi a wannan lambar, Josko Gvardiol ya buga wannan gurbin, dan wasa Nathan Ake shi ma ya buga wannan gurbin. To idan har ya zama da cewar tawagar Pep Guardiola ne, 'yan wasan bayansa babban damuwarsu shine su haɗa damarmaki ta hanyar shiga tsakiyar fili su tallafa ƙungiyarsu, ko kuma suna da ƙwarewa wajen tare gida 100%. Yasa na kawo maka misali Josko Gvardiol da shi da Nathan Ake, a wani mataki har da Joao Cancelo, duk Manchester City ta yi a kwanakin da suka gabata. Kyle Walker ne kawai ya kasance yana da irin waɗannan ababen duka a lokaci guda, zai iya tarewa, zai raka, kuma zai kama ƙwallaye. To amma duk da haka Pep ya fi amfani da shi wajen shiga tsakiyar filin nan ya tallafa ƙungiyar ta Manchester City lokacin da suke taka wasa. Amma kaga a wannan karan wannan ƙwallon riƙe ta akai, ɗan wasa Ait Nouri ya buɗe fili kamar yadda ake ƙwallon mu na gargajiya, buɗe fili ya inga maka aka bashi ƙwallon ya fita. Duk da kafin hutun rabin lokacin dama da City ta karɓa sun ɗan riƙe wuta ta wannan ɓangaren, suna ta ƙoƙari na ganin sun haɗa wani abu. To da ya samu damar su sai buɗe filin, aka bashi ƙwallon, ya saro ƙwallon kamar da muke gani su Patrice Evra suna saro wata, ya saro ƙwallon kamar da su Marcelo suke sarowa a zamanin da sosai ma kuwa, ya kawo ta da kyau. Anthony Semenyo kuma sai kasance yana cikin akwatin yadda 18, sai ya zira wannan ƙwallo a raga kai tsaye a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Billahi lazi, ka gani na ga maka wannan ƙwallo ne kawai suka buga ta na zamanin da. Tawagar mai horaswa ne wacce ta kasance Na zamanin yanzu, amma ta haɗa lissafinta da abubuwan da suka shafi zamanin baya domin ganin cewa ta samu nasara a cikin wannan kara. Babana, wannan nasara na da matuƙar muhimmanci ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ko shakka babu, la'akari da cewa yanzu sun ɗinke tazara, kuma babban nasara ne wanda idan har suka ci gaba da taka rawa akan irin wannan matakin, suna iya kaiwa ga tudun mun tsira a ƙarshen wannan kakan wasan. Manchester City ta nuna ƙwarewa wajen tare gida a ƙarshen wannan kara. Manchester City ta samu wannan nasara muhimmi kuma ta sa kanta a mataki mai kyau a saman wannan teburi. Duk da Pep ya bayyana cewa ba shi da wata masaniya kan ranar da Erling Braut Haaland zai da fagen daga ya ci gaba da taka wasanni wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Kai, mu dangana sansanin Arsenal, karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a fafutukar da ake a saman teburi. Tunda City yanzu ɗinke tazara, saura ta tazarar maki 2. Ga yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wasanta da Chelsea a ƙarshen wannan mako a wannan rana ta Lahadi. Karfe 5:30 shine lokacin da Arsenal za ta samu damar da na ganin cewa ta mai da martani mai horaswa Pep Guardiola da tawagar ɗan wasansa a titi wannan gabar. E, filin wasa na Emirates shi zai karɓa kuncin wannan kara. Eh, Emirates ba shine ƙwarai da gaske, amma kafin mu dubi wasan gaba ki akwai kalaman Jamie Carragher, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, da nake so mu duba. Carragher ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a shekarun baya zamanin Roman Abramovich ta tasamma kashe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ne. Yace amma yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea so take ta zama kamar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Yace kawo mai horaswa Liam Rosenior da suka yi tun farin farko, sun kashi ne domin suna ƙoƙari na ganin ya bi sun bi irin sahun da Arsenal ta bi, kuma suna so Rosenior ya zama mai horaswa kamar Mikel Arteta, kamar da mai horaswa kamar yadda Jamie Carragher ya bayyana. A zuciya nake, to ai ba wai Chelsea bace ita kaɗai take so mai horaswa wanda ya zama kamar Mikel Arteta. Ba ita kaɗai ba ne gaskiya. Kowace ƙungiya, musamman ma mun ji lokuta da dama sun ba da irin waɗannan misalan. Lokuta da dama mun ji misalai daga sansanin manyu irin wannan da cewar suna buƙatar mai horaswa wanda za su ba shi lokaci taka irin rawar da Arteta taka ƙungiyar, su kuma gina tawaga tare da shi. Hasali har mamallakin ɓangaren harkar ƙwallon gaba na ƙungiyar, Sir Jim Ratcliffe, ya ba da misali da Mikel Arteta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a kwanakin baya a gasar ajin Premier ta ƙasar gida. To wannan wasan wasa ne da idan na kalle shi sai in ji ina tausayin Chelsea. Amma kuma idan na yi tunani, sai tunanin ya ce mun kai, idan an zo babban wasa, maganan taka rawa guduwa take ta bar 'yan wasa da ƙarfin tunaninsu da kuma lissafinsu gabaki ɗaya. Nake to shikenan, amma fa maganan gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal akwai wasu alƙaluma da ƙididdiga da na gani tattare da ita wanda sai da suka bani tsoro ba. Rabon da a samu wata ƙungiya da ta riƙe ƙwallo, ta sarrafa ƙwallo, ta shiga cikin tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal su wuce kowa da kowa, su samu ƙwallo a cikin akwatin yadi na 18 su zira ta a raga, tun ƙwallo wanda ba kuskure ba ne. Ya zama da cewar ƙwallo kawai ƙungiya ta ɗauko daga gida, suka haɗa lissafi, suka haɗa lissafi, suka shiga tawagar ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal har cikin akwatin yadi 18 suka zira ƙwallo. Tun watan Disamba na shekara ta 2025 da ta gabata, ƙwallon da Ollie Watkins ya zira a ragar Arsenal karawar Aston Villa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal ɗin a wannan filin wasa na Emirates. Na ce ikon Allah, wasa tara kenan ake magana a halin yanzu a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar gida. Na ce to ta ina Chelsea za su fara? Ko ƙwallon da Man U suka zira, kuskure Martin Zubimendi, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta zira ƙwallon ta na farko ta hannun Bryan Mbeumo. Na san shine wasan da ke zuciyanka. Matheus Cunha ƙwallonsa daga wani duniya ce. Patrick Dorgu ma bakin hula ci ƙwallonsa. To a samu ƙungiya ta ɗauki ƙwallo, ka gane ai, su buɗe 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da ba su zira ƙwallo. Ba a taɓa samu ba tun watan Disamba, ana zancen wasa tara. Ta ina Chelsea za su buɗe wannan ɓangaren tsaron baya? Shine abin da na zo na dinga nazari akai, sai daga baya kuma abin ya ƙara faɗo min kai, babban wasa ne, babban wasa ba ruwansa da kana ganganiyan ka ko baka kai, kana iya samun nasara. Na ce to shikenan, magana ya riga da ya ƙare, amma fa zance na gaskiya guda ɗaya halin yanzu shine Arsenal ta ƙware wajen tare gida. Babban matsalar su shine kurakurai, suna kurakurai, suna bada ƙwallo. Declan Rice mun gan shi kara da Tottenham akan idan mu akai kai. Hasali ma wannan kakan wasan duk gasar ajin Premier babu ƙungiyar da ta kai Arsenal tafka kurakuran da ake zira mata ƙwallo a raga. A wannan shekarar sun yi biyar, wannan kakan sun yi huɗu kai. Wannan shekarar kurakurai guda huɗu suka aka zira musu ƙwallo a raga. Shi yasa nake to wannan kan bayani ya fito ƙarara a fili cewar Arsenal ne kaɗai za ta iya taka Arsenal birki, kuma Arsenal ne kaɗai take taka Arsenal birki yanzu haka. Billahi lazi. To ba a iya zura ƙwallo, ba a iya ɗaukan ƙwallo a yanka ku a zira muku ƙwallo a raga, sai kuku da yanke hukuncin ba da kyauta. Kyauta suke bayarwa.
Tunda a wannan shekarar wasa nawa ka buga duka? Wasa tara, kai kuskure guda huɗu wanda ka ba da kyautan ƙwallo huɗu. Tsakani da Allah kai kaɗanka kuma aka kace mana kana son lashe gasar ajin Premier. Karawa da Tottenham shi ma da suka taka rawar gani akwai kuskure a ciki. Nace to shikenan, abin da za mu ce kawai shine Allah ya kai mu wannan wasa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana da 'yan wasan da za su iya ɗaukar wannan damar su amfani da ita na kurakuran, amma ba sai ka san inda zaka sa kanka a lokacin da ya dace, kada ya zama da cewa kuma a ƙoƙarin amfani da kuskuren su kai kuma ka tafi ka bar gidanka a buɗe. A nan ne tashin hankali ke a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Dole sai sun samu wannan daidaita tsakanin yaushe za mu kai hari, yaushe za mu tare gida, da kuma yaushe za mu haɗa lissafi ta hanyar da ya dace a cikin wannan wasa. Ko shakka babu, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta gama asarar damarmakin da ta samu gabaki ɗaya. Har tausayin su nake ji. Ku ɓarar da maki a karawa da Leeds, ku ɓarar da maki a karawa da Burnley, saboda akwai kalaman mai horaswa Liam Rosenior yanzu haka da sati ɗaya suna cikin kaina, ya ce sun saka wa maki guda huɗu wuta, sun ƙona su a bayan karansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley. Yanzu ne za su san sun yi kuskuren ƙona waɗannan maki huɗun gaskiya, saboda wannan wasa da Arsenal zai kasance wato ɗaya ne mafarin ƙirgi na wasanni masu muhimmanci manya-manyan da za su taka a kwanaki masu zuwa. Daga Arsenal sai Aston Villa, sai Newcastle United, a tsakani akwai PSG, akwai Wrexham, kafin su yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da Manchester United a gasar ajin Premier ta ƙasar gida. To ta ina za ka fara? Chelsea ga yawan karɓan jan kati, Chelsea ga yawan samun damarmaki suna ɓararwa, Chelsea ga sa abubuwa sai sauƙi wa abokan kara, Chelsea ga kuma kaga sun ƙware wajen ba da dama abokan kara zira musu ƙwallo a bugun kusurwa da bugun tazara. Alhajin Allah, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kuma ƙwararru ne, zakaru ne, fitattu ne amfani da waɗannan damarmaki a bugun kusurwa da bugun tazara domin ganin cewa sun binne abokan kara. Chelsea tana buƙatar ta inganta abubuwa da yawa in har suna so su kasance a mataki mai kyau bayan an karkare wannan kara a fafutukar neman shiga cikin jerin ƙungiyoyi na farko a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To mu dangana sansanin Liverpool sun da sun taka wasa fafutukar neman shiga cikin jerin ƙungiyoyi na farko. Sun taka wasa, mu dubi Liverpool mu karkare bayanai kan wasanni a cikin sansanin Manchester United kafin mu kammala faifan bidiyon a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Nake to su Liverpool kuma an samu kasuwa ne har da biki, tsakani da Allah dai. Kasuwa suka samu. Suka samu nasarar warware aiki wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United da ci 3-0 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tun ma kafin hutun rabin lokaci. Ni kuma abin da ya dame ni shine ko a lokacin da ake 3-0, wallahi tallahi Liverpool sun nuna cewar in har West Ham za su dage suna iya zira musu ƙwallaye kuma suna iya duke su a cikin wannan wasan. Amma dai a ƙarshe ana iya cewar to a huta, a sha ruwa, a sha iska. Nasarori huɗu cikin wasanni biyar, ana iya cewar alhamdulillahi. Ƙwarai kuwa nasara ce mai matuƙar muhimmanci. Sun ɗinke tazara tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, sun sha gaban Chelsea duka a wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma kuma na ga maka ba su gamsar ba ko na minti guda. Ba su gamsar ba ko na minti guda. Sun bari kawai wasan an yi ta tashin hankali a cikin sa ne, ana ta hayaniya hanga maka. Ana ta hayaniya, sun gagara riƙe wasan gaba ɗaya. Ko a lokacin da suke 3-0 hankalinsu ma ba a kwance ki ba, saboda ma ƙwallayen da suka zira duka ƙwallayen da suka kasance duka daga bugun kusurwa da bugun tazara. Ƙwallayen da alƙalmar ƙididdiga da ake tsammanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta zira a wannan lokacin da suke 3-0 ma 0.7, 0.7. Kuma West Ham United sun samu damar baki. Ko kai ne Jamil B Adam, shugaban masu wai shirin a yi min aski, ka sani kun sha da ƙyar ne kawai. Wai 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 ni zan zo in zuga Liverpool wai kaza kaza, bayan kun ji kun shirya za ku mun aski, ni zan zauna muku bayani in ce wai kun yi ƙoƙari. A kai haba da Allah, wani ƙoƙari kuka yi? Ba wani ƙoƙari da kuka yi. Yau babu wani ƙoƙari da kuka yi. Kuma lokacin da aka shiga 3-1 a wannan wasan, ina kallon wasan ma har dariya nake, billahi lazi na ka maka. Wallahi tallahi, saboda ko magoya bayan ƙungiyar a cikin filin wasan zaka jin da suke nuna takaicin su kan yadda abubuwa ba sa tafiya da suke tsammani. Suna buƙatar Liverpool ta riƙe ƙwallo, suna buƙatar Liverpool ta riƙe wasa, saboda sun san a wannan wurin an suna iya yin faɗuwar guzuma a kodayaushe. Dan ai sun san halin su, sun san halin ƴan ƙwallon su gabaki ɗaya. Amma wallahi Liverpool sun gagara. Liverpool sun gagara riƙe wasan gabaki ɗaya. Sun gagara yin wani abin kirki gabaki ɗaya cikin wasan. Abin kirkin da suka yi guda ɗaya ne kawai mutumina. Kuma wannan abin kirki guda ɗaya shine amfani da damarmakin su da suka yi a cikin wannan wasa suka zira ƙwallaye a raga ko shakka babu. Sun yi amfani da damarmakin su, na ga maka. Sun yi amfani da damarmakin su ta hanyar da ya dace. Saboda dama a kwanakin baya akwai lokutan da zaka je Arne Slot yana ƙorafi.
Zai ce maka ai sun samu damarmaki sun gagara amfani da shi. To a wannan karan damarmakinsu da suka samu sun yi amfani da shi, sun zira ƙwallo a cikin raga ƙwarai da gaske. Amma fa in suna buƙatar lashe wannan shiga cikin jerin ƙungiyoyi na farko, kai afuwa, lashe me za su lashe? An ba su wajen tazarar maki 100 a ba da Allah. Me za ku lashe? Ba ni za ku yi aski. Ai dama zunubin ku na farko da kuka fara shi ne tunda kuka yi nazari kuka ce za ku min aski. Ke sa kuka wani dogon tafiya, nasara rashin nasara tara a wasa 12. Ba laifi na ba ne. Amma kuma tunda kun shirya yin abin da ba daidai ba, kun san dama ai haka kawai ba za ku tafi haka kawai ba. Dole ku biya farashin wannan abin kuma kun biya. Yawa, dan haka shi yasa aka ce ka dinga shiryo alheri a kodayaushe. Kun je kun shirya abin da ba alheri ba, gashi yanzu inda ƙungiyar ku ta kasance. Wai za a je a samu Abba, wai shine zai binciko ni sai a sa a min aski, amma yanzu da na zama mai sarauta shikenan. Nace to Allah ya tona asirin ku. Eh, Allah ya tona asirin ku. Shi da kansa ya zo yana ba labari fa, na ga maka. Ya zo ya gama jawabinsa kaza, ina kallon su ne kawai, wai ai tun da na sa rawani yanzu na zama mai sarauta za a yi bulala. Nace to ai bulala yana kan Liverpool, ku ne ba ku sani ba. Ina gama gaskiya. Sun da kisa a wannan karan labarin bai zo min da wuri ba, da sun sha mamaki, amma za mu tattauna mu ga yadda za mu fito wannan al'amari ƙwarai da gaske. In gama gaskiya, Liverpool in har ba su inganta ɓangaren tare gidansu ba, in har ba su inganta abubuwan da muka gani kurakuransu a wannan wasan ba, shiga cikin jerin ƙungiyoyi na farkon nan ne da alama suna ta sallamar wa Man U ne kawai. Aston Villa ba shirme ne yanzu, Allah hayaniya ce kawai yanzu ƙwarai kuwa. Akalla dai a wannan karan ana iya cewa sun fara wasa da kyau kuma duk gaskiya sun fara wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United da kyau. Dan na ji mamaki da na ga wai a wasanni 27 a gasar ajin Premier yanzu haka a wannan kakan wasan, a wasanni da suka zira ƙwallo a mintuna 20 na farko, wasanni ne guda biyu kacal. Na ce a'udhu billahi, ƙwarai ku da gaske, saboda ka san ai ba sa fara wasannin da kyau. Mun gani a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, sai ai ta warware musu aiki, sai sun yi rabo sai ga sun tsira da mutuncinsu kawai, hankalinsu a kwance, su samu nasara a cikin wannan kara. Amma a wannan karan sun samu sun fara wasan da kyau, kuma shi yasa suka riƙe wannan wasa 3-0 kafin ma a tafi hutun rabin lokaci. Bayanin shi mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool Arne Slot dole ji daɗin yadda wannan wasa ya kasance, saboda Liverpool wai yanzu haka wallahi na ji mamaki da gani ƙwallayensu bakwai da suka gabata a jere a gasar ajin Premier duk daga bugun kusurwa ne ko bugun tazara ko kuma jifa da ake na throwing a turanci. Abin ya bani mamaki wallahi tallahi, na ga maka kamar ba zan yadda ba. Sai nake to ai in ƙwallo bakwai ne a jere, kaga ai an zira huɗu a nan, huɗu sun fito a wannan wajen. Kuma zan iya tuna karansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland, me ya faru? Ƙwallon da suka zira ƙwallon menene? Ƙwallo ne da suka wuce ƙwallo uku ne kai, afwan, ƙwallo uku ne, ya ƙwallo uku ne, uku ne. Hugo Ekitike bugun menene, bugun lungu aka saro aka bashi ya zira ta raga. Ƙwallon Virgil van Dijk saro ta akai ya zira ta raga. Alexis Mac Allister ma ƙwallon saro ta kai, amma ta Cody Gakpo ba saro ta kai ba gaskiya. Zan iya tuna ƙwallon da suka zira a Nottingham Forest, ƙwallon da Alexis Mac Allister ya zira saro ta aka ita ma. Ƙwarai kuwa, kaga yanzu ni ma na kawo huɗu. Ƙwallon karawansu da Sunderland na faɗi shi, kaga biyar kenan. Wannan karan sun zira uku, ga ɗaya a Nottingham Forest, ga ɗaya Sunderland, biyar, ƙwallo bakwai ya fito kawai gabaki ɗaya. To wannan ya nuna irin ci gaban da suka samu dan sun sallami mai horaswa na wannan ɓangare na waɗannan buge-bugen da ake duka a watan Disamba, sun kuma kawo sabo. Da alama sabon ya kama aikin sa yanzu haka a cikin sassanin wannan ƙungiya. Wannan shine dogon tafiya da wata ƙungiya ta yi na zira ƙwallo a jere a jere dangane da wannan bugun kusurwa, bugun lungu da bugun tazara gabaki ɗaya, wato a tarihin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya. Wannan shine karo na farko da aka samu wata ƙungiya da ta zira ƙwallo uku a mintuna 45 farko na wasa daga bugun lungu, kamar da bayanai suka tabbatar dangane da al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci. An samu sauyi gaskiya. An samu sauyi. Kuma in ka lura duk ƙwallon yanzu ana saro su ne tsakiyan akwatin yarin 18. A nan ake samun Virgil van Dijk. Ana ake samun Virgil van Dijk. In ka lura irin ƙwallon da Van Dijk ya zira, kaga ya zira AFC Bournemouth ma. Van Dijk ɗin shi da kansa. In ka lura irin ƙwallon da Van Dijk ya zira AFC Bournemouth, irin ta ya zira a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland, irin ta ya zira a wannan wasan kuma da suka buga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United. Ka gane cewar lissafi an san me ake da ake buga ƙwallo a wurin. Dominic Szoboszlai ne ke kawo ta yi. Akwai kafa. Eh, ƙwarai ku da gaske akwai kafa, ko shakka babu. Mai horaswa Arne Slot dole ne ji daɗi, kuma ya ma bayyana jin daɗinsa kan rawar da 'yan wasan suka taka wajen yin amfani da waɗannan damarmaki da suka dinga samu, bugun kusurwa, bugun tazara da bugun lungu a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta, wato menene sunansu, West Ham United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sun sha gaban Chelsea yanzu kan kankan suke, amma yawan maki Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United afuwan kan kankan suke a yawan maki tsakanin Liverpool ɗin da Manchester United a wannan gurbi Na wato fafutuka da ake na ganin an shiga cikin jerin ƙungiyoyi na farko a teburin gasar ajin Premier. Yanzu mu je sansanin Manchester United. Ƙarfe 3 wasansu da Crystal Palace, mu jiya shirye-shiryen sai yake kafin mu karkare ta a birnin Madrid. United za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ƙarfe 3 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Anya akwai amfanin a buga wannan wasan makwa? A to shine dai tsakani da Allah. Wannan karawa zai kasance wani wasa ne da Man U za ta ƙara cin riba na rashin taka wasanni a nahiyar Turai a wannan kakan wasan. Dan fa na gaya maka, Oliver Glasner da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace babu abin da suke ganewa. Billahi lazi, a gasar ajin Premier idan har ya zama da cewar sun buga wasa a ranar Alhamis. Lissafi ne na maganar sallamar da wa ɗaya daga cikin gasannin da kake ka zaɓi wanda ya fi maka mahimmanci kawai ka mai da hankali a kansa. Dan a wasanni guda takwas da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ta taka a gasar cin kofin Conference League a ranar Alhamis, a cikin waɗannan wasanni takwas ɗin, shida daga cikinsu, bayan waɗannan wasanni takwas ɗin da suka taka, shida daga cikin waɗannan wasannin in suka zo gasar ajin Premier rashin nasara suke. Kaga sun yi rashin nasara shida kenan. Sun yi kunnen doki ɗaya, sun kuma samu nasara guda ɗaya karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves makon da ya gabata a gasar ajin Premier shi ma. Nace to shikenan, wannan karan dai gaskiya dama ne wa Man U kawai shikenan, saboda Man U sun huta, ba matsin lamba a kansu, ba abin da suka sallamar kamar da ita Crystal Palace ta sallamar da wani abu. Kuma tun da ya zama da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ya tabbata Maguire ya tafi, suka ruɗe gaskiya. Maguire yana tafiya shikenan, yau yana tafiya na ga maka shikenan, gabaki ɗin lissafin nasu ya biya kwaɓe, saboda dama sun riga sun sallamar da Ebere Eze. Eze ya tafi, an kawo Yeremy Pino, ana iya cewar to falillahi alhamdu. Dan wasa ma Guehi ya tafi, sai aka je aka ziyo waye sunan shi, me sunan shi, oho musu dai. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Crystal Palace, shi kansa Oliver Glasner an yi yaƙi da shi a wani mataki. Yana sai ya tafi, suna ba zai tafi ba, ƙarya ki. To dai aka zo aka samu sulhu, amma bayani shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United duk wannan bayanin ribar ta ne ƙwarai da gaske in dai har ta yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, saboda suna takarwa yanzu nasarori biyar cikin wasanni shida. Michael Carrick yana bala'i a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Dangane da karawa da Crystal Palace, Carrick ya bayyana cewa babban fatansa shine 'yan wasansa su ci gaba da taka rawa kan matakin da suke taka, ya zama da cewa an tafiyar da wannan filin wasa na Old Trafford akan matakin ihu da magoya baya suke ta hanyar da dace. Yace sun yi kewar gida, kwana biyu ba su taka wasa a gida ba tun karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham. Yace tabbas yana buƙatar duk magoya bayan ƙungiyar su zo filin wasa da cikakken kuzari domin ganin cewa sun yi hayaniyar tallafa Manchester United ta samu nasara kamar yadda ya bayyana. In ƙwarai ko da gaske shine kawai lissafin sa. Babu amfanin a tsaya na ta wani dogon jawabi ba, na ga ma gaskiya Allah mun kawai za su doke yaran nan ne. Abin da ya kamata kenan kawai a wuce wajen ba tare da ɓata lokaci ba. Tunda Oliver Glasner mai horaswa ne yanzu wanda kawai ma dai yana ƙungiyar ne saboda kawai ya zauna ƙungiyar shi kenan a rufa juna asiri. Shine kawai bayanin tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace. Billahi, amma hayaniyar da ke cikin Crystal Palace da yawa ya mai ƙoƙari tun daga shi a wasannin su biyar da suka gabata a gasar ajin Premier suna da nasarori guda biyu. Suna ƙoƙari na ganin cewa akalla sun farfado, an tuttura, an tuttura, kawai an wuce wajen. Amma Man U ba abin da ba su da shi yanzu. Bruno Fernandes yana nan, ya kamata Benjamin Sesko ma ya fara wannan wasan tunda ya zura ƙwallo a wasanni guda nawa a jere a jere a jere. To shine Fernandes yana bala'in sa yadda ya ga dama. Me sunan shi, Benjamin Sesko zai shigo daga bencin zura ƙwallo, Bryan Mbeumo yana ta bada tallafin zura ƙwallo, Matheus Cunha yana aiki tuƙuru domin tallafa. San wannan rawan da Matheus Cunha ya taka a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta me sunan su, ba West Ham United ba, Everton. Wannan rawan da ya taka shine abin da magoya bayan Man U suke ta kiran kullum Marcus Rashford ya dinga musu. Wallahi tallahi. Amma Marcus Rashford da ya maka irin wannan abin, ai gwanda ka sa bindiga ka harbe shi ya mutu kawai. Ya fi masa sauƙi saboda ba zai taɓa yi ba. Sai dai ya sa ma takaici a cikin ranka kawai, ina gama. Amma Matheus Cunha nan kaga ya zo yana ba su abin da suke buƙata, dole su ji daɗi. Dole su ji daɗi 100% a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Kai mu jira kawai ƙarfe 3 mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace a filin wasa na Old Trafford. A bana tsammanin wani abu saɓanin nasara mun yi gaskiya. Crystal Palace a ruɗe suke. Bari dai mu gani. Eh, bari dai mu gani. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid mu karkare bayanan mu gaba ki ɗaya. Real Madrid tana shirye-shiryen tunkarar Getafe. Bayan Getafe za su buga da Celta Vigo, sai Manchester City karawa da Elche, sai Manchester City kuma da kuma Atletico Madrid a jere a jere. Ɗakin jinya dai har yanzu ana nan ana ta gwagwarmaya. Shi yasa na ga ɗaya daga cikin Daraktocin ƙungiyar ta Real Madrid da suka tura shi domin ya dangana shalkwatar hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA a yi jadawali na wato wasanni da za a taka a gasar cin kofin zakarin zagaye na 16, sai da ya maganar rauni. Yace za ka sana da 'yan ƙwallo da yawa wanda suke jinya kamar da ya bayyana, amma kuma ɗan wasan su na gaba Kylian Mbappe shine mafi mahimmanci a cikin waɗannan jerin 'yan wasan gaskiya. Ba maganar kuskure, shine mafi mahimmanci saboda shi fa kowa zura ƙwallon raga. Kuma zura ƙwallayen nan su suke kawo nasarori, maganar gaskiya. Dan wasa Kylian Mbappe an bayyana cewar yanzu haka ya yi kwanaki 53 a ɗakin jinya a cikin sansanin Real Madrid daga farkon wannan kakan wasan zuwa yanzu. Raunukan da ya ta samu ya ta samu ya ta samu ba ya kai kwanaki 53 yana jinya. An bayyana cewar kakan da ya fi samun rauni ya fi daɗewa yana jinya kakan 2019 ne zuwa 2020, wanda a wannan kakan wasan kwanakin da ya rasa yana jinya gabaki ɗaya kwanaki 51 ne. Yanzu kuma gashi ya fafata har kwanaki 53 kuma bai ma da ba tukuna har yanzu. Aka ce to akwai wani matsala wanda ba a san da ita ba. Gwiwansa ne, shine kawai matsala. Gwiwansa ne. Dan yanzu ana zancen watakila sai bayan sati 3. Ana tunanin ma zai rasa gasar cin kofin zakaru, wasannin da Manchester City gida da waje gabaki ɗaya. Kaga a wannan lokacin kana buƙatar ƴan ƙwallon ka masu nagarta ne. Amma dai bari mu jira mu gani, dan ni ban taɓa tsaya na mai da hankali kan yanayin lafiyar Kylian Mbappe, kan yanayin abubuwan da suka shafi maganar lafiyarsa ba, saboda ina ga wannan shine karo na farko da ya samu wani gagarumin rauni yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da yake ajiye shi a ɗakin jinya haka. To dama kana ligan ka, ina ruwanmu da kai da Allah da Annabi, haɓa malam. Ka zo ga nahiyar Turai, ka zo gasar ajin Premier, ka zo gasar La Liga, nan ne za mu san abin da kake ciki. Billahi za mu dinga bin ka sau da kafa muna karɓan bayanai, duk da malam ya ce a dinga rage. Eh, amma za mu san yadda za mu lissafa abubuwan, mu lissafo ka, mu san bayanai da suke kawai akan ka cikin kwanciyar hankali. Sosai ba kuwa, ba Kylian Mbappe ba ne kaɗai ke ɗakin jinya a sansanin Real Madrid. Kwarai kuwa da gaske, Dean Huijsen yana ɗakin jinya. An bayyana cewa shi Dean Huijsen zai rasa kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe, amma zai dawo domin tunkarar Celta de Vigo a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a mako mai zuwa, ƙarshen mako mai zuwa kenan. Eh, sosai ma kuwa. Eh, lokacin azumi ya ci gaba da nutsa. Allah ya kai mu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Rodrigo, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, shi ma an bayyana cewa ya shirya dawowa. Ya murmure, tunda shi da kansa ma ya gaya mana ya ce ya murmure. Ya faɗa ya ce ya murmure kuma ya shirya dawowa. Dama kara da Benfica shine lokacin da ya kamata ya dawo wasa na biyu a wato filin wasa na Santiago Bernabeu, amma saboda an dakatar da shi, shi ya rasa wannan wasan. To yanzu ɗan wasa Rodrigo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin an bayyana cewa mai horaswa Arbeloa ana nazarin ba a san yadda zai da shi ba, saboda ya daina amfani da ɗan wasan gaba ta ɓangaren hannun dama a cikin filin wasa. Ya daina amfani da wannan, ya ba mai da hankali kan amfani da 'yan wasan tsakiyar mutum huɗu kawai a cikin tsakiyar filin wasa, kamar da bayanai suka tabbatar. Eh, yana son huɗu a tsakiya, huɗu a baya, sai kuma mutum biyu a gaba. Kamar yadda yake Vinicius da shi da Mbappe tsakiyar fili, ya saka Jude Bellingham in yana nan, ko da yanzu ma da baya nan. Ana saka Eduardo Camavinga, Aurelien Tchouameni, Arda Güler da Federico Valverde, shikenan kawai sai aje zuwa. To shi abin da yake so kenan. Yawwa, yanzu an bayyana cewa ɗan wasa Rodrigo wai sai dai ya koma takara tare da Vini, nace Allah ya ji kan Alonso ba dan ya mutu ba, ko kuma yayi takara da Kylian Mbappe na buga gurbin lamba 9, ko kuma ya zama na cewa ya koma takara tare da Rodrigo ɗan wasan wato tsakiya na ƙungiyar ta Real Madrid, tunda yana buga gurbin lamba 10 ne, sai su dinga raba gurbin nasa tare. Yace to ai shikenan. Rodrigo yanzu na san inda ta shine in an bashi takarda zai ci ada da Ancelotti kawai zai ci gaba da saka shi. Billahi ladhi na ga maka. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kada yanzu bara mu je mu bacci kawai. Mu je mu bacci, mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance kafin kuma a sanyin safiyar Litinin sabon faifan bidiyo zo maka dangane da sharhin wasannin karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace, sharhin karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Chelsea, da kuma ɗauraya dangane da Real Madrid karawanta da Getafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kai a daidai wannan lokaci ta ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.